Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 42. Tunda ya ga ta inda ta fito, ya ce shi kenan kuma mawuyacin abu ne yau Rimsha ta rayu a gidan nan. Ita kuwa sai ihu take kamar wata zarariya. Tunani Duna ya shiga ya zai iya kuɓutar da Rimsha daga sharrin su Gujungu. Dan ya san definitely wa'annan magicians ɗin da ke wajen za su biyo bayanta dan sun ji ihunta, kuma tabbas ba za su bar ta rai ba. Dan ba a ganin sirrinsu a rayu. Sai ihu Rimsha take da alama ta fita hayyacinta dan ta razana sosai da abin da ta gani. Jin takun sawun jiga-jigan magicians ɗin ne yasa Duna ƙara tsorata dan yana ji a ransa sai dai yau ya mutu amma ba zai iya bari su ɗauki Rimsha ba. Takun magicians ɗin sai ƙara kusanto su yake. Duk inda suka yi taku ɗaya sai ƙasa ta amsa sun girgiza saboda girman su da ƙarfin bala'i irin nasu. Sai zaro ido Duna yake kasancewar ya san duk bala'in su su Gujungu, wato masu gadin fadar Queen, sun fisa bala'i. Ko su Barbushi ba su isa su tunkare su ba bare kuma shi. Banda Queen ba mai iya ja da su Gujungu. Manya-manyan jigajigan magicians ne masu ji da ƙarfin ɗaga mota. Kamar 'yar bebi da hannu ɗaya tsabar girman jikinsu da ƙarfinsu. Idan suka taka ƙasa sai katangar da ke wajen ta girgiza. Hakan ya sa mafi yawancin ɗakunan gidan da dafaffun ƙarafuna aka yi su da katanga ɗaiɗai ne a gidan. Dan katanga ba zai iya ɗaukan ƙarfin takun su Gujungu ba, rushewa yake. Jin sun kusa isowa inda suke ne. Dan ga alamar sautin takun ƙafarsu da kuma amshin ƙasa nan da ya ƙaru. Tsabar tsorata, Duna bai san lokacin da ya ɓatar da Rimsha da tsafinsa ba. A baya ya yi alƙawarin ba zai sake amfani da tsafi ba, saboda Rimsha ta nuna masa tana tsoro kuma ba ta son hakan. Idan har zai ci gaba da amfani da tsafi, to gaskiya ba za ta ci gaba da yi masa magana ba. Shi yasa ya ce mata ya daina ba zai sake ba. Amma yau ba shi da zaɓi don Rimsha ta taɓo gidan rina ta tsokano dodon bala'i da ya fi ƙarfinsu, shi yasa ya ɓatar da ita gaba ɗaya daga wajen. Bayyanar su Gujungu a wajen ba ƙaramin haukata kwakwalwan 'yan gidan gaba ɗaya ya yi ba, banda Duna da ya saba ganin su, ba wanda kwakwalwansa bai haukace ba a gidan sai Mustapha. Saboda su Gujungu sun fi su Barbushi a muni, ubannin su Barbushi ne, sannan a girman jiki sun yi biyun su Barbushi, sai dai ba su da tsawo, gajeru ne, sai bala'in faɗi, shi yasa ƙofar shiga wannan wajen nasu ma faɗinsa ya kai 2 mita don su iya shiga da fita, amma duk da haka a takure suke saboda girman jikinsu. Hancinsu kawai ya kai girman kan bil'adama, idanun nasu ba zai ganin wa ɗan adam ba. Ƙafafun suna sawunsu ya kusa faɗin firij. Muninsu kawai zai iya sanya ɗan adam zuciyarsa ta buga ya mutu. Babu ko ɗigon imani a tattare da fuskokinsu bare tausayi. Ba su fitowa kullum, suna wannan part ɗin nasu suna aikin sarrafawa Queen gangan jikin ɗan adam da sauran ayyuka. Tun kafin su iso daman Duna ya koma asalin halittarsa na magician. Aila da Kausar tuni sun sume a wajen. Shi kuwa Mustapha kamar mahaukaci haka ya bazama yayi ɗakin da ya samu a buɗe ya shige. Haka sauran 'yan gidan da ba su suma ba, su ma duk ɗakin da suka samu kawai suka yi don ceton ransu, kuma ba sa hayyacinsu. Duna na tsaye har suka ƙaraso wajen, Gujungu ne ya fara tambayar ina wadda ta leƙo su take. Cikin yaransu na matsafa da muryarsa mai doɗe kunnen ɗan adam ya daina ji gaba ɗaya. Nan fa Duna ya fara musu kame-kame na cewar bai ganta ba. Wani mahaukacin kururuwa Gujungu ya sa wanda ya yi sanadiyar tada guguwa mai ƙarfi baƙin ƙirin kamar baƙin hayaƙi na itacen damuna. Jijjiga jikinsa ya yi tare da ɗaga kofatan ƙafa ɗaya zai sauke akan Aila. Duna ya yi saurin kwanciya ƙasa ya shiga tsakaninsu. Ƙafar Gujungu ya sauka mishi a cinyoyinsa ta baya. Razanar ihu mai bala'in sauti Duna ya sake mai razana kwakwalwar duk wani halitta mai rai. Kankace mai cinyoyin Duna sun rugurguje har ƙashinsa sai da suka rugurguje saboda takun kafar Gujungu ba na wasa ba ne. Wucewa su Gujungu suka yi suka nufi cikin gidan da neman Rimsha. Shi kuwa Duna sai ihun azaba yake na cinyarsa da ta daddage. Haka suka wuce zuwa tsakar gidan, dukkan wanda suka samu akan hanya ya suma bi ta kansa suke su wuce. Duk kuma wanda suka sauke wa'innan kofatan kafar tasu to fa namarsa da gaggajewa yake daddage. Wasu ma har lumewa cikin ƙasa suke idan suka take shi. Banda jini ba wani abin da ke malala a tsakar gidan. Sai faman fantsala masa a jiki da fuska jinin yake, amma da yake 'yan datti ne ko a jikinsu ba su damu ba. Bayan sun tsaya a tsakiyar gidan ne suka fara jawo duk wata halitta da ke cikin gidan suna fito da su da tsafin su. Sai dai ka ga mutum fiwu sun ja mutum waje. Haka suka jawo Mustapha fiwu ya fito kamar iska, har da Baba suka fito da shi. Duk a tsakar gidan suka tara kowa kafin su juya idon su ya koma kalar na tsafin su, wato light green. Da tsafin nasu suka fara neman inda Rimsha take a cikin gidan, domin kuwa madubin Queen ya nuna musu babu Rimsha cikin waɗanda suka tara a wajen. Sai zazzaro ido waje suke suna jujjuya idon nasu gwanin ban tsoro da tashin hankali. Bayan Mustapha da Duna da Baba ba wata halitta mai rai da ta rage tana cikin hayyacinta a gidan, har ita Rimsha ɗin da Duna ya ɓoye ta bata cikin hayyacinta.
Mai iya kallon su Gujungu ido huɗu kuma ya iya rayuwa bai mutu ba, to fa sai mai tsawon kwana kuma mai ƙarfin imani. Irin dai mutanen part ɗin su Rimsha, dan su ne masu imanin gidan. Tunda har suka iya wuce part 1, suka wuce part 2, suka zo nan, to tabbas su ne jigajigan masu imani. Dan mai raunin imani baya iya tsallake wasu Barbushi. Can cikin duhun ɗakin Duna, idon tsafinsa ya hango musu Rimsha tana kwance tana ihu da ƙarfi. Gujungu ya fusgo ta da tsafinsa zuwa tsakar gidan. Sakabo ne ya wage wannan gabjejen bakin nasa ya fara ɓaɓɓaka dariya irin nasu na gunguma-gunguman matsafa. Nan take gidan ya ɗauka da ƙarfin sautin dariyar tasa. Juyawa suka yi suka nufi hanyar da suka bi suka zo. Da tsafi suka fara jan Rimsha tana bin su a baya daga kwance. Allah sarki, jikinta sai kukkujewa yake a ƙasa tana ihu kamar ranta zai fita. Haka suka wuce da ita, Duna yana ji yana gani don kuwa babu abin da zai iya shi ma, neman taimako yake yi. A wannan yanayi su Barbushi suka shigo part ɗin suka same sa, kasancewar mutumin su ne kuma dole su taimaka masa saboda aikin da yake musu. Cikin sauri suka ɗauke su suka wuce da shi don su je su nema masa ruwan tsafi wajen Queen ko kafafun nasa za su gyaru. Su da kuwa bayan tafiyar su Barbushi, Mustapha ne ya taso ya zo ya taimaka musu ya ja su zuwa ɗakin su, sannan ya maida baba ma ɗakin sa, ya dawo ya zauna shiru ya buga uban tagumi sai haɗa zufar wahala yake. Yau ya ga abin da ya kwance masa notukan kansa, duk sai ya ji duniya ta ishe sa. Banda addu'a a ransa babu abin da yake wa Rimsha. Shi kanshi baba addu'a kawai yake mata tare da tausaya mata da kuma su Aila idan suka tashi ya za su ji a ransu a ce musu an kashe Rimsha. Haka baba da Mustapha suka zauna jugum-jugum suka buga uban tagumi kamar wasu marayu suna yi wa Rimsha addu'a. Washington DC, 9:20 AM. Sai sauri James yake ya sauko ƙasa daga saman bene kamar wani mara gaskiya yana tafiya yana waigen bayansa yana waya ƙasa-ƙasa. Jikinsa na sanye da suit ash color mai shegen kyau da tsada, kayan sun ƙara masa kyau sosai. Daidai tsakiyar falon yana waigen bayansa bai ankara ba suka yi karo da wani bodyguard wanda ya ɗauko tray mai ɗauke da kyawawan glass cup wanda aka cike su da drinks. Gaba ɗaya drinks ɗin da ke cikin cups ɗin nan suka kware a jikin James. Zaro ido bodyguard ɗin nan yayi, Allah sarki, nan take jikinsa ya fara rawa. Ya kasa magana saboda tsoro. James ko ransa ya ɓaci ya ɓaci. A fusace ya wanke wa bodyguard ɗin nan fuskarsa da wata mahaukaciyar mari ji kake tas. Daidai lokacin Romeo ya sako kafarsa saman benen yana ƙoƙarin sakowa. Cikin jin haushi abin da James ɗin yayi, rai a ɓace ya daka wa James tsawa. "Are you mad, James?" Tsabar tsorata da bodyguard ɗin nan yayi na tsawar da Romeo ya daka sai da zuciyarsa ta buga a wajen ya yanke jiki ya faɗi ƙasa gawa. Allah sarki, ya ɗauka shi Romeo ya daka wannan tsawar shi yasa ya tsorata haka har zuciyarsa ta buga ya mutu. Dan dukkan gidan da Romeo ya yi magana a hankali ma firgita su yake, jikinsa ya yi ta rawa, bare kuma tsawa ai sai mutuwa. Criminals da dama tsawa Romeo ke daka musu zuciyarsu ke bugawa saboda tsoro su mutu. Dan duk wanda ya kwana ya tashi a Washington to fa ya san hukuncin GAR babu kyau. Ya san GAR baya hukunci mai daɗi. Mutuwar tsoronsa jama'a ke yi. Ganin fuskan nashi yana cikin farin ciki ma razanar da hantar manyan maza yake, bare kuma in ya ɓata rai. Subhanallah. Ba sai ya kai ga hukunta mutum ba, tsawa kawai ya wadatar mutum zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu, sai dai in mai sauran tsawon kwana ne. Ganin bodyguard ɗin ya faɗi ƙasa ya sa James ya yi saurin tsugunawa yana taɓa shi. Ina rai ya yi halinsa. Ɗago ido James ya tsorace ya kalli Romeo da ke tunkaro su. "He's dead," ya faɗa a razane. Har cikin ransa Romeo bai ji daɗin mutuwar bodyguard ɗin ba. Ya san dai jama'a da yawa a wajen suna tsoron tsawansa. A wajen aikin su ma, wasu idan ya waro musu daradaran idonsa ya kalle su ma kawai su ma suke. Wasu kuma criminals ɗin ma da an ce musu GAR ne zai yanke musu irin hukuncin da ya dace da su, a wajen suke murɗa wuyarsu su kashe kansu. Nan a cewar su da hukuncin GAR gwara mutuwa. Da GAR ya kalle ka da fusatacciyar fuskarsa kamar wani lion ɗin nan gara su mutu. Bai taɓa tunanin bodyguard nasu na gida suna tsoron tsawarsa har haka ba. Kasancewar su bodyguards ɗin wajen gidan wajen dining table ba sojoji ba ne, su kawai an ajiye su ne don miƙa musu tissue paper da kuma ruwa da drinks sai serving nasu kawai. Abin bai ma Romeo daɗi ba, wucewa kawai ya yi nufi hanyar fita daga falon ba tare da ya ƙara tanka James ɗin ba. Yana fita ya turo jibga-jibgan sojojinsa akan su zo su ɗauki bodyguard ɗin su fitar da shi. A ɗauke su a shirya su zuwa mortuary. Wannan ma ba cikin ɓacin rai Lion ya yi wannan tsawar ba. Da ransa a ɓace ya yi, to ina ga da har shi kanshi James ɗin sai zuciyarsa ta buga. Haka sojojin suka zo suka ɗauki gawar bodyguard ɗin suka fice da shi. Gaba ɗaya James ya ji ba daɗi kuma ya ɗora alhakin mutuwar bodyguard ɗin a kansa. A cewarsa komai ya faru ne ta dalilinsa. Da ya yi haƙuri bai mari bodyguard ɗin ba, da Romeo ba zai yi wannan tsawar ba. Zai zo ne kawai ya wuce su ya fice daga falon. Amma gashi yanzu saboda nuna masa kuskurensa da Romeo ke ƙoƙarin yi, ya sa zuciyar bodyguard ya buga. Jiki ba ƙwari James ya wuce ya koma bedroom nasa don sake wanka ya canza kayan da ke jikinsa. After some hours, Shirye cikin wandon jeans baki three-quarter James ya fito da riga total high blue. Kai tsaye wannan fili na Romeo ya nufa don yana da tabbacin suna can. Da excuse a ɗauke a bakinsa ya iso wajen. Romeo na zaune saman sofa ɗaya da ya saba zama yana latsa waya. While shi kuma Michael yana tsaye ya ɗaure wasu kwalabe wanda Romeo ke ɗaurewa sojojinsa idan suka masa laifi. Sai ya ɗaure musu wa'innan kwalabe suna lilo, ya ce su ja baya sosai, su saita kwalaben da bindiga su harbe su duka su fashe su. Kuma kwalaben ba tsaye suke waje guda ba, kaɗawa suke sosai suna lilo. Idan ka yi missing na bullet ɗaya baka fasa kwalbar nan ba, to horo mai tsanani Romeo zai baka. Akwai wani ruwa mai kankara, gaba ɗaya ruwan wajen ice ne, haka Romeo zai jefa ka ciki ta ƙofar da yasa aka yi wa ice ɗin, ka zauna cikin ice ɗin na tsawon 3 hours kafin ya sa a fitar da kai, ya sanya wasu sojojin su zane ka kana rawan sanyi suna zane ka. Idan suka maka kamar bulala 50, sai a sake maida ka cikin ice ɗin na 3 hours again. Duk wannan hukuncin na missing bullet ɗaya da kai ne, ba a kai ga na laifin da kai aka kawo ka wajen harbin kwalaben ba ma tukunna. Wannan dalili yasa criminals da dama suke kashe kansu in dai suka san Lion ne zai yanke musu irin hukuncin da za a musu. Wannan ma idan yana farin ciki kenan. Duk wata kalar hukuncin mugunta Romeo ya iya shi, gashi da zuciyar bala'i, ga kafiyar masifa. Idan yayi magana ba wanda ya isa ya sanya shi ya sauya. Baya maimaita magana, idan yayi yayi ne. Ko da baka ji me ya ce ba, to ya zama dole ka yi abin da ya ce, dan ba zai maimaita maka ba. Idan kuma baka aikata abin da ya ce din ba, hukunta ka zai yi. Ga bala'in zafin rai kamar wuta, ga zafin kai, ba mai iya tankwara shi ya canza masa abin da ya yi niyyar yi. Babu wannan mahalukin, dan shi kaifi ɗaya ne, sannan muskili ne na ƙarshe, dan baya son magana. Magana wahalan yi take masa, ga izzan bala'i. Idan ka masa magana sai ya ɗauki mintoci kafin ya amsa maka. Bai son hayaniya. Baya shiga sabgar kowa, sannan bai yarda da kowa ba sai triplets ɗinsa da dad su Uncle Harry. Bayan su bai yarda da kowa ba, in ma mace ko namiji. Ɗaura kwalaben Michael ya yi, sai famar harbin su yake da irin silent pistol gun ɗin nan, wayannan ƙananan bindigogin marasa ƙara. Michael ya ƙarar da bullet su uku, yana ƙarewa yana ƙara wani, amma ko kwalba ɗaya bai samu ya iya harba ba, saboda harbin wa'annan kwalabe ba wasa ba ne, sai wanda ya ji training ya ƙoshi, sai manyan jigajigan sojoji masu saiti da kyau. Romeo na zaune yana ganin sa ta wutsiyar ido. Wucewa James ya har zai zauna kusa da Romeo, sai kuma ya fasa, ya nufi Michael tare da amsan gun ɗin. Kwata-kwata ya manta, sai abin ya masa kamar wajen ta'addancin su yake. Sai da kwalaben yayi ya fara harbi. Tsabar iya saiti irin na James, kankace me ya fashe kwalaben nan duka ba tare da yayi missing na bullet ko ɗaya ba. Wani bullet da ya faɗi ƙasa ba tare da ya fasa kwalbar ba, sosai abin ya bawa Romeo mamaki. Don kuwa wannan abin da James ya yi, ƙananan sojoji ba su isa su yi sa ba. Horo ne mai wahala, don ko TGA bai jima sosai da gama iya ire-iren wa'annan horon ba. Abin ya ɗan bawa Romeo mamaki. Kallon tsab ya yi wa James yana tunani. A iya saninsa dai James ko yadda ake iya riƙe bindiga bai iya ba, dan bai koya musu ba. Gara Michael ma dama shine mai karambanin ɗaukan ƙananan bindiga ya ce zai koyi harbi. Amma James bai taɓa ɗaukar bindiga ba, ko da da sunan wasa. To ta yaya ya iya harbin wa'innan abubuwan, kuma ya yi harbin cike da ƙwarewa da ƙwarin gwiwa kamar wanda ya ɗauki 10 years yana karɓan horo? Shi kuwa Michael rungume James yayi yana turo baki a shagwaɓe ya ce, "Why to ni na kasa harbin ko ɗaya?" Raba jikinsu James yayi yana faɗin, "Baka mai da hankali ka sanya kanka ba ne, amma da za ka iya ai ba wahala." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa zai zauna kusa da Romeo. Sai lokacin idonsa ya sauka kan Romeo da ya tsare sa da daradaran idonsa yana kallon su da mamaki. Nan take James ya sha jinin jikinsa, don kuwa ya san me Romeo ke wa wannan mamakin. Kwata-kwata ya manta ina yake, shi yasa ya yi wannan harbin. Kuma ya san wannan horo ne mai wahala, dan sai da ya yi wata 2 yana koya kafin ya iya, dan ma yana da ƙwaƙwalwa da basira, shi yasa ya yi saurin iyawa. Cikin sauri ya kawar da kansa daga kallon Romeo, ya fasa zaman da zai yi ma, don dama ya zo ne ya sanar da Romeo zai je party a New York, kuma ba zai dawo ba sai gobe, kar su neme sa. A zahirin gaskiya kuwa meeting nasu na criminals zai je. A nitse ya sanar da Romeo zai je party. Shiru Romeo ya masa, har lokacin bai ɗauke blue idon nasa daga kan James ɗin ba. Ganin haka yasa James ya sauka daga wajen, ya nufi hanyar fita daga wajen yana faɗin sai ya dawo. Cikin sauri Michael ya ce, "Wait for me, I want to go to White House, so mu fita tare kawai." Shi dai Romeo ido kawai ya zuba wa James yana ƙoƙarin fahimtar wani abu. Tunani yake, a ina James ya iya wannan harbi haka? Kasancewar baya yi musu tambayoyi akan abin da ya shafe su, sai ya shiru bai tambayi James ɗin a ina ya koyi harbi ba. Idan ya ga wani abin da bai masa ba a tattare da su, bincike kawai yake da kansa ya gani. Baya tambayar su. Har suka fice daga wajen bai daina kallon su ba. Sai bayan sun tafi da jimawa sannan ya miƙe ya bar wajen shi ma ya koma cikin gida.
Michael kuwa suna fita kai tsaye White House ya wuce, don yau ya ce bari ya kai wa President ziyara. Tun daga bakin gate bodyguard da sojojin da ke tsaron White House suka fara sara masa. Ko kallon inda suke bai yi ba, da wata winter sport hat da ya sa a kansa saboda yawan gashinsa, sai hat ɗin ya yi masa ƙatuwa a kai. Kai tsaye cikin ya wuce, bai bi ta kan kowa ba, da fara'a President ya tare sa, sai turbina fuska Michael ke yi kamar wanda aka sa shi zuwa dole. Shi ko President sai daɗi yake ji saboda murna, ya rasa ina zai sa Michael saboda ƙaunar da yake wa GIR ne ya shafi su Michael. Yana son familin Williams Jacob sosai, kasancewar kakansu Romeo Jacob Roshan babban ɗan siyasa ne kafin ya mutu. Shi yasa suke da damar shiga ko ina a ƙasar ba wata shamaki, sai ma girmamawa da suke samu daga manya-manyan 'yan siyasa masu tasowa yanzu. Wata danƙarerriyar diamond watch mai bala'in kyau da tsada President ya ɗauko ya bawa Michael kyauta. First time da Michael ya cire diamond watch nasu na triplet, ba barci zai yi ko wanka ba. Kuma ya cire ne don ya sanya wadda President ya bashi saboda ya nuna President ya ji daɗi. Sosai President ya ji daɗin abin da Michael ɗin ya masa na cire diamond watch nasu na triplet da ya yi ya sanya wadda ya bashi. Sosai agogon ya yi wa Michael kyau kamar dan hannunsa aka yi ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.